Silar Habib, babi na 53. Da yake kusa da gidan kakanninmu, gidan Sarkin Fulanin Bauchi, ga muka yi taron bikin. Ga kamar yadda na faɗa muku tun da fari, sai kawai muka tsaya a nan muka sallaci magariba. Kafin daga bisani kuma muka ɗauki haramar komawa shagon ɗinkin da muka fito bayan mun shiga cikin gidan mun gaggaisa da 'yan uwa. Kamar yadda na zata, tun a hanya abokan tafiya tawa suke ta mayar da batu akan jawabin da na gabatar da kuma irin yadda mutanen wajen da ma waɗanda suka gayyace ni suka tarbe mu. Ni dai na shiru ga ina sauraron su ba tare da na tanka ba har sai da suka zo gaɓar batun Rufaida tukunna na sanya musu baki. Ɗan uwana ne ya nuna tsantsar mamakinsa ganin yadda Rufaida ta cire kunya a kaina kamar wai ba ita ba. Yayi dai ta maganganu da suke ƙara tabbatar da mamakin nasa, yayin da ni kuma na yi ta cika masa baki irin na saurayin da karen sa ya kama zaki, ya irin na saurayin da karensa ya kama zaki. A haka har muka ƙarasa shagon ga muna tattauna batun Rufaida. Mun bar shagon ne bayan mun sallaci isha'i, amma ni kaɗai na nufi gida saboda ina son haɗuwa da Rufaida kamar yadda muka yi alƙawarin haɗuwa. Shi kuwa ɗan uwan nawa suka nausa sabgoginsu irin na samarin da duniya ke wa biyayya. Ban shigo layin a kan ɗan acaɓa kamar yadda na saba ba. Wannan karan a farkon layin na sauka, na tako a ƙafa. Tafe nake ina fatan Allah ya taimake ni na ga Rufaida ba tare da na yi tsumayen ganinta ko kuma na aika kiranta ba. Amma har na ƙaraso ƙofar gidan ban ganta ba. Don haka sai na nemi guri kawai na zauna tare da ɗauko wayata ina lallatsawa. Barka da dawowa, na ji muryar mace a kaina ba tare da na ɗago ba na amsa da yawa, ga kasancewar na san ba Rufaida ba ce domin na kiyaye sautin muryarta. Jin mai maganar ba ta motsa ba ya sa na ɗago kaina don na ga ko wace ce. Ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba, don haka sai na ce da ita, "Barkanki dai 'yan mata." "Yauwa samari," ta amsa cikin sassayen murya. Ganin ba ta da niyyar magana kuma ba ta zauna ba ya sa na so na kawar da shirin da neman alfarmar ko za ta kira min Rufaida a gidan nan, a gidan can? Na nuna mata gidan da yatsa. Ba na jin gaskiya sun dawo ga ita da matar gidanmu. Ta bani amsa tana mai kallona. Na ce, "Ke 'yar gidan can ce kenan?" Na yi mata nuni da yatsana. Kai wai kai kawai ta gyaɗa min. Sai kuma a lokacin na fahimci yarinya ce ƙarama. Kawai dai girman jiki ne da ita. Amma na san ko ina suke a yanzu suna hanya, don haka kana zaune a nan za ka ga dawowar su. Ta furta a daidai lokacin da ta fara tafiya. Na gode kawai na ce da ita tare da binta da kallo. Ina mai mamakinta. Ina zaune har misalin ƙarfe 8:30 na dare sannan na ga dawowarsu. Assalamu alaikum, na ji sautin muryarta cikin kunnuwana. Ban amsa mata ba har sai da na ɗago kaina. Na ƙare mata kallo tukunna. A hakan ma sai da ta yi gyaran murya kafin na ankara. "Ki min uzuri," na ce da ita. Cikin ƙayataccen murmushi ta ce, "Ya inda sabo na saba da wannan kallon naka ai." Ta nemi guri kusa da ni ta zauna tare da gaishe ni domin da ban haƙurin Domin da ban haƙurin zaunar da ni da ta yi ga ina jiranta ba. Ban san me yasa tun haɗuwata da ke nake jin duk wani lissafi na da na neman ƙwacewa ba. Tabbas zuciyata na matuƙar ƙaunar ki, don haka nake tausayawa kaina. Ba zan ce ke ce mace ta farko da ta fara ɗaukar hankalina ba, amma zan iya cewa ke mace ce ta farko da cikin ƙanƙanin lokaci take ƙoƙarin rusa duk wasu alƙawarurruka da ke kaina. Daga jiya zuwa yau, Allah kaɗai ya san irin raunin da zuciyata take ciki, har ina neman kasa daidaita kaina dangane da ke. Ina furta kalaman cikin zafi, zafin da zuciyata ke min a kan santa, yayin da ita kuma kanta ke duƙe ga a ƙasa. Tun bayan da na fara magana, ji na yi shiru ne ya sa ta ɗago kanta. Jin na yi shiru ne ya sa ta ɗago kanta. Na ɗagowar da ta ƙara jefa ni cikin matsanancin ruɗani da kuma fargabar me na furta haka da har ta sanya idanuwanta zubar da ƙwalla, domin tana ɗagowa na riski idanunta cike far da ƙwalla da ta zamanto hawayen da suke yunƙurin komawa kuka. Ga ku dakaci a babi na 54 cikin Silar Habib.